Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah kullama awqadu naran lil harbi adfaha Allah wa yas'una fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidina. Kaga duk waɗancan maganganun da suke yadawa menene? Fasadi ne. Cin mutuncin Allah fasadi ne. Da ya ce wa qalatil Yahudi yadullahi maghlula, wannan fasadi ne. Hannun Allah wai kuntatacciya ce. Kun gano wannan da kyau ko? Yahudawa ne aka fara jin wannan magana a bakinsu, wai Allah maula yake yi. Da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ku ba da bashi, Allah na cewa a kawo taimako, sai suka ce yadullahi maghlula, Allah maruwaci ne, kaga ma cewa yake a bashi, wai Allah maula yake yi. Gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Kai, Allah ke ne ce an tsine masa albarka saboda wannan muguwar maganar da suka faɗi. Bal yadahu mabsutatan, hannun Allah yalwace suke, yin fiku kaifa sha, yana ciyarwa yanda ya so. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Ai abin da aka saukar maka na Qur'ani da sunna, in kana wa'azi, wasu daga cikin su ma kangarewa yake ƙara musu, domin yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira. Sai Allah ya ce wa alqaina bainahumul adawa, in Allah ya tashi rugurguza su tsakaninsu zai gwara kansu, wal baghaza, da ƙin juna, ila yawmil qiyama. Kullama auqadu naran lil harbi, duk sanda su kunna wutan fitina, adfa'aha Allahu, Allah ne ke kashe muku. Kun ji Allah ya kashe wata ku? Qalat ta'ifatun min ahlil kitabi kaza kaza, Allah bai kashe wannan ba. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo da banna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Wa qawluhu ta'ala wa yas'auna fil ardi fasada fi arba'ati aqwalin, ahaduha bil ma'asi, qalahu Ibn Abbas wa Muqatil, wasani bimahwi dhikr an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min kutubihim. Ba akwai suna annaba a cikin littattafansu ba, sai suka je sai suka shafe. Wa daf'ul islam, da ƙoƙarin tunkuɗe musulunci. Wani aikacin fasadin wannan zamanin, wannan da aka sani da mutunci da ɗaukaka, sai a ƙoƙarin dole sai an danna sunan shi, sai an danne shi, sai an nuna ba shi ba ne, sai an nuna kaza. Wannan ifsadi ne, kuma ba za su iya ba, domin kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Sai ce wallahu la yuhibbul mufsidin. قاله الزجاج. والثالث بالكفر، والرابع بالظلم، ذكرهما الماوردي. Allah ce tilka darul akhira, kun ga wancan naka gidan lahira ne, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, sai ce me? Wala fasada, wal aqibatu lil muttaqin. Duk wanda yake neman matsayi da girma da ɗaukaka a duniya, sai kaga yana yada ɓanna a bayan ƙasa. Duk wanda ya tasa waɗannan abubuwa gaba, Allah sai kaga yana yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Allah ya ce tilka darul akhira, kun ga gidan lahiran can, naj'aluha, mun ware ne musamman, lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗanda ba sa neman matsayi a bayan ƙasa, wala fasadan, sannan ba sa yawo da ɓanna a bayan ƙasa, wal aqibatu lil muttaqin. Kaga cin nasara na waɗanda suka ji tsoron Allah ne. Shi yasa duk wanda ya duka karkai, duk wanda ya zagi karkai, duk wanda ya cin mutunci karkai, duk wanda ya kaza karkai, ƙarshe kai za ka yi nasara. Amma in yayi kai, wanda ya fi yawa ya fi iya makirci sai ya nasara. An gano wannan da kyau ku? Ci gaban bayanai sai Allah madaukin sarki. Au, shi akwai sauran bayanai, na ɗauka ƙwaya biyar ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa qawluhu ta'ala wala fasada, ya ce fi qawlani, ahaduhuma al'amalu bil ma'asi, aikata ayyukan laifuffuka, qalahu Ikrima. Wasani addu'a ila ghairi ibadatillah, Shine a kira mutane zuwa ga babotan Allah ba, zuwa ga bin wasu. Ina mamakin wannan abu. Ko ya zo ne sai ya koma gefe, wai duk wanda ya saba mashi kai ka ce ya saba ma Allah. A ko wannan duk da suna addini? A'a, Allah shi kyauta. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu karatu na gaba, za ka ji asalin ifsadin da Ibn Taimiyya ya yaƙa, inda ya haifar mai matsala, shine ibtalin nusus, ƙoƙarin ɓata nassoshi. Za mu ɗauko littafin Al-Mufassal fi raddi ala shubahati a ada'il Islam a mujalladi na 10, shafi na 385. Da izinin Allah sai mu ji wannan, sai mu ci gaba da karatun littafi in Allah maɗaukin sarki ya so ya amince a karatun da zai biyo bayan wannan. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.